Assalamu alaikum 'yan uwana maza da mata masu sauraro. Ina farin ciki da kasancewanku cikin sabon channel ɗina mai suna Rahama Ramalan Zaria. Idan ku sababbi ne da kuka ziyarci wannan shafin, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna mun ƙararrawa. Ina muku albishir da cewa wannan sabon YouTube channel namu mai suna Rahama Ramalan Zaria yana ɗauke da littattafan marubuciyar da kuma na wasu manya-manyan marubuta. Kai, ba a nan abin ya tsaya ba, yana ɗauke da labarai na yau da kullum na abin da ke faruwa, sannan kuma akwai ƙayatattun bidiyo wanda za a dinga ɗaura muku wanda zai ringa burge ku. Kai, wani abin mamaki ma, har da tarihin wasu manya-manyan marubutan wannan channel zai ringa kawo muku. Ku dai ku kasance da sabon channel ɗinmu mai suna Rahama Ramalan Zaria. Tuna da sunan wannan channel ɗin, Rahama Ramalan Zaria, sabon channel ne wanda zai faɗakar da ku ya kuma ilmantar da ku. Don haka kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Na gode.
Assalamu alaikum masu saurare, barkamu da kasancewa cikin littafinmu mai suna Haƙƙi, wanda ni 'yar mutan Zazzau nake gabatar muku. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda Hajiya ta ɗaga waya ta kira Ahmad, ta ce duk yanda ake ya zo ya same ta. To shin ya zo ya same ta? Kuma wai bayan ya same ta me ya faru? Ku dai ku biyo 'yar mutan Zazzau don jin amsoshinku. Anti Amarya ta fito daga sashin da ta nufi lambun shaƙatawa, tana tafe tana kaɗa mazaune iska kaɗa mazaune. Isar take da wuya ta tarar da Hajiyar su Ahmed a zaune tana shan madara. Anti Amarya ta kalli ta ce, "Kina nan ne? Ai na ɗauka kin tafi." Hajiyar su Ahmed ta ce, "Ina ba?" Ta ce, "Ai na sha da ke aka je mai da ita ɗakin." Hajiyar su Ahmed ta ce, "Me kuma ya kawo wannan maganar?" Anti Amarya ta ce, "To na gane ana neman a matsa ma yaro, shi bai damu ba, amma ana son a mayar da shi mara 'yanci, sai liƙa mishi yarinya ake yi, wa ya sani ko wata ya samu." Hajiyar su Ahmed ta ce, "To wata ya samu sai me?" Hajiyar su Ahmed ta ƙara cewa, "To baki sani ba ko wata ya samu sai na amince ni da mahaifinsa. Sannan da kike wancan maganar, don ya sami wata sai aka ce ya wulaƙanta wata? Ko ku haka neman aure yake? Ko kuma aka ce yi mata wulaƙanci ya kuma danne mata haƙƙinta, ba ko tsoron haƙƙi ya kama shi?" Anti Amarya ta juya tana wani kaɗa ƙugu tana wani busar iska, sai da ta ƙule sannan Hajiyar su Ahmed ta girgiza kai ta ce, "Allah ya shirye ku, in ma wani abu kuke shiryawa Allah ya fi ku, dan baya barci." Ta miƙe, "Bari in bi yaran nan in ji me ke faruwa a tsakaninsu." Isar su Aisha GRA suka tsaya a wani shago suka yi siyayya, sannan suka ƙarasa gidan. Har za su shiga falon Aisha ta ji kamar ana magana. Ta dakatar da su Hauwa da hannu alamar su tsaya, ta tura ƙofar falon kana ta daga labule a hankali ta leƙa. Su Hauwa ma suka leƙa ta bayanta. Me suke shirin gani? La haula wala quwwata illa billah. Ahmad ne durƙushe a gaban Ni'ima, gwiwa bibbi, yana roƙon Ni'ima ta yana roƙonta. Ni'ima ta kauda fuska ɓarayin da Ahmad yake, ya ƙara jan gwiwa ya koma inda ta kauda fuska, sai da suka yi haka sau huɗu sannan ta bar kanta a ɓarayin da yake. A nan inda Aisha take tsaye ta gama jiƙewa da zufa. Ahmad ko da Ni'ima daɗa bidirinsu kawai suke. Ya ƙara ce, "Dan Allah na roƙi ki taimake ni ki aure ni, ko me kike so ki faɗi zan mallaka miki." Ni'ima ta yamutsa fuska ta ce, "Na ji, na amince zan aure ka." Ahmad ya yi zaman dirshan yana murna. Ni'ima ta ce, "Amma da sharaɗi ɗaya zuwa biyu." Ahmad cikin zaƙo ya ce, "Ko menene faɗi zan yi maki, matuƙar bai fi ƙarfi na ba ko lafiyata ko ya shafi addinin Allah ba. In dai ba ɗaya a cikin waɗannan, ni ko zan yi maki matuƙar zaki aure ni." Ni'ima ta yi murmushin mugunta ta ce, "Ba ɗaya a ciki, don haka kaga komai ya zo gidan sauƙi, amma wurin wasu za su ga kamar da wani abu." Ahmad ya cikin ƙosa ya ce, "Ki faɗi kawai." Ni'ima ta ce, "Na farko zan aure ka, amma sai ka saki matarka, kuma sakin da ba komi, wato saki uku, sannan kuma cikin da ke jikinta ka sheganta ka ce ba naka ba ne." Ta koma ta hakimce. Ahmad ya yi farar ya ce, "Shi kenan dan wannan? Ai mai sauƙi ne." Ta ƙara.
Tauna cingan ya bada ƙas. Ta zage jakar, ta ciro takarda da biro, ta miƙa ma Ahmad, ta ce, "Rubuta shi yanzu kamin in tafi don in tabbatar." Cikin sauri Ahmad ya karɓi biro da takardar da Ni'ima ta miƙo mishi. Ni'ima ta ce, "Saki uku ka rubuta, ciki ba naka bane." Aisha da ke tsaye ta gama jikewa da zufa. Wannan maganar ya doki dodon kunninta na saki uku kuma ya ce ciki ba nasa bane. Ta ɗauka da tunani take yi wai ko mafarki. Ta tsunguli kanta, ina, sai ta ga lafiyar ta ƙalau. Wannan abin da ke faruwa? Amma jin waɗannan furucin da ta yi na ƙarshe, tunaninta ya gushe. Juyawar da Aisha za ta yi, ta ga ya ɗaura biro a takardar zai fara rubutu. Take Aisha ta kwarma wani razanannar ƙara, ta sulale ta faɗi a ƙasa sumammiya. Ni'ima ihun da Aisha ta yi bai sa ta girgiza ba. Isowar Hajiyar Ahmad ya yi daidai da faɗuwar Aisha. Cikin razana ta yi kanta tana kira. Ta jijjiga Aishat ya fi sau a ƙirga, amma ina, Aishat bata san ana yi ba. Cikin sauri Hauwa ta juya daga inda suke, suka yi cirko-cirko, ita kuma da ita da Karima. Ta yi cikin falon da gudu, tana isa daidai Ahmad ya ɗaura biro akan takardar da Ni'ima ta bashi, amma kuma ya kasa rubuta komai, ya kasa ɗaga biron. Cikin zafin nama Hauwa ta fisge biron. Jikin Ahmad sai rawa yake yi, ga haki yana faman uban yi, kai ka ce wanda ya yi gudu ne ya gaji. Ita ma Hauwa hakin take yi, tana faman zara ido kamar wadda ta ga abin tsoro ko irin an biyo ta ta yi gudu ta gaji. Can kamar an tsikar Ni'ima da Ahmad suka miƙe a tare ba tare da sun ce uffan ba. Hauwa ta kalli Ni'ima tana nuna ta da yatsa, amma saboda rawan da muryar take yi ta gaza cewa ƙala. Haka nan Hauwa ta fice a sukwani. Fitar ta isowar Sani direba. Hajiya da Hauwa suka ɗauki Aisha da bata san me ake yi ba, suka saka ta a mota suka nufi Fa'ida Hospital. Gudu Sani direba yake shararawa, amma gani suke yi baya sauri. Karima ta kalli Aisha da ta ga ko motsi ba ta yi. Hankalin Karima ya ƙara tashi, ta kalli Sani direba ta ce, "Dan Allah ka ƙara ma motar nan wuta mana." Sani direba ya ce, "Aƙalla fa kin ga ta wuce 100 ma speed ɗin." Dandanan idon Ni'ima ya juye ya ƙara jazir, ta kalli Ahmad cikin mummunan kallo ta ce, "Ka dai ji sharaɗi na, ba fashi. Na baka daga nan zuwa jibi, matuƙar baka saki matarka ba, kuma saki uku." Ta ɗaga yatsunta tana nuna alamar ƙirga, sannan cikin da ke jikinta ya zama ba naka bane. Cikin ƙaraji ya ji a kunnuwan shi na maimaita mai, "Ka saki matarka saki uku, cikinta ya zama ba naka bane, cikinta ya zama ba naka ba, cikinta ya zama ba naka ba, ka saki matarka saki uku." Haka maganar ya shiga mai kara kaina a kunnuwa, da sauri ya toshe kunnuwansa. Fu Ni'ima ta buga ƙofa bam gar bam ta fice abinta. Shi kuwa maganar ƙara mai kara kaina yake a ƙwaƙwalwansa. Ji kaji yana ƙara masa kara kaina a ƙwaƙwalwarsa. Ji yake ana ƙara gaya masa, "Kaji na gaya maka ka saki matarka saki uku, kuma ka ce cikin jikinka ba naka bane." Ya ja tsaki kana ya ce, "Don wannan mai sauƙi ne, Ni'ima ta wace." Ya shige ɗaki da sauri kamar wanda aka tsikare shi. Kai tsaye wurin Anti Amarya Ni'ima ta nufa. Anti Amarya ta shiga zayyana ma Anti Amarya abin da ya faru. Ta yi ƙasa da kanta sannan ta daki kafaɗar Ni'ima ta ce, "Haba ƙanwata, kin manta saura kwana 2 ya tafiyan mu kwakwalagi wurin boka Istamur can da tambaɗe?" Ta ce, "Haka ne anti, har abin ya zo haka kai, amma kuma wallahi ya yi sauri zuwan namu, sai su Abba Ahmad sun dawo ba kenan." Ta ce, "Ai an ɗaga dawowar nasu sai sati mai zuwa, shi yasa." Ni bata juya idanu suka yi wani ƙalau, kana ta ce, "To yanzu anti ya kenan?" Ta ce, "Yanzu ki zauna a nan, jibin kawai sai mu wuce ko kuma." Mai niɓa ta tuno oho, sai kawai ta tuntsire da dariya ta yi mai isar, sannan ta tsaya don kanta ce, "Sai ni hatsabibiya uwar hatsabibai, an buga an bar ni kuma na ci dubu sai ceto." Ta ƙara ɓarkewa da dariya, ha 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 ha. Anti Amarya ta tsaya tana kallon ta. Ni'ima ta kalli Anti Amarya ta ce, "Kin san abin da ya fi sani farin ciki?" Anti Amarya ta girgiza kai alamar a'a, ta ce, "Sai kin faɗa." Ni'ima ta ce, "Ina tuna rashin mutuncin da zan yi ne in na cimma burina nan da wasu 'yan kwanaki." Ta ce, "Shi yasa nake son ki ƙanwata." Suka tafa, "Wallahi daɗi na da ke baki da wasa." Asibiti isassu Fa'ida Hospital ke da wuya aka amsa Aisha cikin gaggawa, kasancewar nan suke zuwa suka shiga bincike a kanta. Da taimakon Allah da taimakon Dr. Namashi aka shawo kanta da ke Babban likita ne a asibitin ABU Zaria. Shi yasa cikin ƙanƙanin lokaci jinin da take zubarwa suka samu suka tsayar da shi. Suka zuba allurai huɗu aka yi mata, sannan jinin ya ɗan lafa, sannan sai suka mata allurar bacci. Ƙarfe 9 na dare agogon bangon ɗakin ya nuna. Zaune Hajiya take ta yi tagumi da hannu biyu, sai su Hauwa kuma a zaune a bakin gadon, kowa da tunanin da yake. Hajiya ta nisa kana ta cire tagumi ta kalli su Karima ta ce, ya kamata ku tafi gida, dare ya fara yi. Hauwa ta nisa ta ce, an yi Hajiya ma tafi, gara dai mu kwana a nan ɗin tare. Hajiya ta ce, Hauwa, ai ba zai yiwu ba, kin san asibitin kuɗi ba kamar na gwamnati ba ne. Ni ma dalilin da yasa za su bar ni yanayin yadda suka ganta ne, kuma wannan ciwon na Aisha ba na yara ba ne 'ya'yan nan, don ba ku san halin da za ta sami kanta ba in ta farka cikin dare. Cikin rashin ƙwarin gwiwa suka yi ma Hajiya sai da safe suka fita suna addu'an Allah ya ba mu Aisha sauƙi. Cikin yardan Allah suna fitowa suka sami ɗan tasi tafe suke, kowa ya yi shiru. Can Hauwa ta ja numfashi sannan ta kalla Karima ta ce, ni wallahi yar uwa na rasa abin da zan ce, kaina duk ya ɗaure. Karima ta ce, bari kawai yar uwa, ki rasa ta cewa ko na rasa ta cewa, don na rasa ta inda zan fara. Hauwa ta ce, ni fa na gano wani abu. Karima ta ce, me kika gane yar uwa? Hauwa ta ce, ai ba a ɓoye yake ba, Anti Ni'ima asiri ta yi ma ta yi. Karima ta kalli Hauwa cikin sauri ta ce, a'a yar uwa, zato fa zunubi ne, kuma kin san manzon Allah ya ce na hane ku da yin zato domin shine mafi ƙaryan zance. Ta ce, haka ne yar uwa, ban ƙaryata wannan zancen naki ba, amma ki yi tunani mana da irin furucin Anti Ni'ima, cewa fa ta ya saki Anti Aisha kuma saki uku, ya shaganta cikin shi ya kuma amsa ba tare da gardama ba. Ki tunani yar uwa da irin son da ya Ahmad yake ma Anti Aisha, ai mu shaida ne, mutumin da ko ɓacin ranta baya so, balle in ta yi fushi ba shi da kwanciyar hankali. Ke bar ma ki ji, wallahi in dai ina numfashi sai inda ƙarfi na ya ƙare, don ba zan bari ta yi nasara ba. Karima ta girgiza kai alamar a'a ta ce, yar uwa, ban ki ta taki ba, amma abi komai a sannu shi zai fitin da bamu da tabbas. Hauwa ta ja tsaki ta ce, lallai ma yar uwa, yanzu duk baki yarda da abin da na faɗa miki ba kenan. Karima ta ce, na yarda, amma na yarda mana, amma ni nufi na abi komai a hankali cikin natsuwa. Kuma cak motar ta tsaya, sannan Sani direba ya juya ya ce, ina ta magana ba ku ji ni ba, ina ta ina za mu nufa? Suka ce, kai haƙuri, muna ta surutu shi yasa ba mu ji ba. Hauwa ta ce, ai kwanan dama za mu bi ko hagu? Karima ta ce, dama za ka bi, kana kwana za ka ga wani farin gida mai green gate, nan za ka tsaya. Ya tada motar ya ƙarasa da su. Suna shiga falon babu kowa, gidan ma kamar ba alamar mutum. Suka ƙarasa ciki suka duba, basu ga Ahmad ba. Basu ga Ahmad ba, suka koma ɗakin suka kwanta. Da safe suka shirya kayan kalaci suka je suka aje wani a wurin cin abinci, suka ɗauka na asibiti. Sun fito bakin gate nan suka haɗu da Ahmad, suka gaida shi, ya amsa cikin ɗaurewar fuska wanda ba haka ya saba musu ba. Mutum ne mai fara'a da wasa, don ko kallon inda suke bai ba. Hauwa ta yi sauri ta ce, hai Ahmad, dama asibiti za mu ko? Ahmad ya jiyo da sauri gami da zare mata ido, ya dalla mata harara, sannan ya ce, to ina ruwana, ko a kaina za ku, ko rashin kunya taki ta zo kaina ne? To ki san wadda zaki ma dama baki san ina jin haushin ki ba, in baki bace min da gani ba a nan wallahi sai na babballa ki. Cikin hanzari Karima ta ja ta suka tafi, ta ce, yar uwa, idan yaya na magana ki daina mayar masa da amsa, ke kanki kin faɗa sai a hankali, yanzu ba sai mu ci gaba da addu'a ba har Allah ya kawo ƙarshen abin, amma kin tsaya zaki kafi yaya da keke a banza. Haka suka kawo asibitin suna fama tafka muhawara. Kwance dai suka tarar da Aisha a mawuyacin hali, domin bincike ya nuna matsaloli ne barkatai, inda Allah ya taimako ta hagu ta faɗi, shi yasa ma ya zo da sauƙi. Sannan sakamakon razanar da ta yi da kuma yawan tunanin da take, zuciyar tana gab da bugawa. Nisa su Hauwa suka yi bayan sun gama jin halin da Aisha ke ciki, zaune suka ci gaba da tattauna al'amura. Karfe 11 da agogo ya nuna ya yi daidai da tashin Aisha. Talatin da ta yi ya ja hankalin su, da sauri suka yi kanta suna mata sanu. Aisha ta yi tsaye da idanuwa tana kallon su, sai kuma ta fara tunanin me ya faru. Gama tunaninta da wuya, gama tunaninta da yadda aka yi ta zo nan Nan da nan ta zaro ido, ta dafa ƙirji, ta fara girgiza kai, hawaye ya fara zuba ba ƙaƙƙautawa. Hajiyar su Ahmed ta dafa kafaɗarta tana lallashinta. Su Hauwa ma haƙuri suke bata. Hajiyar ta ce, "Ki yi haƙuri Aisha, komi na duniya ɗan haƙuri ne." Aisha kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Ta ja majina, wasu zafafan hawaye suka ƙara zubo mata. Hajiya ta ce, "Aisha, ki sani ni in." Aisha ta kalli Hajiya cikin fuskar tausayi ta ce, "Hajiya, wallahi gurin inna da baba kawai zan tafi, don ni ma ya ce, don na gaji da wulakancin da ya Ahmad yake. Hajiya, wallahi ba zan iya ba." Kamar an tsikar Aisha kuma ta nemi miƙewa daga kan gadon. Hajiya ta yi sauri ta riƙe ta, ta ce, "Aisha, ba za ki iya tashi ba." Aisha ta saki wani sabon kukan ta ce, "Hajiya, ki taimaka min." Ta taɓa ƙirjinta alamar nuna, ta ce, "Wai ni ce Ni'ima za ta yi ma haka?" Ta ƙara zarar ido ta ce, "Hajiya, yadda na ɗauki Ni'ima tamkar uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, wai ta yi min haka? Hajiya, wai ko mafarki nake yi ne? Don ni Hajiya rayuwata tana min gizo, gani nake ba da gaske ba ne. Wai Ahmad ya sake ni kuma saki." Kuka ya ci ƙarfin ta, muryar ta ya sarƙe. Hajiya ta kwantar da Aisha a jikinta tana lallashin ta. Hajiya ta ce, "Aisha, ina so ki kwantar da hankalinki kuma ki yi haƙuri har Allah ya baki lafiya, sai mu san yadda za mu ɓullo ma lamarin. Dan ni na san irin son da Tijjani yake miki, ba zai miki haka ba. Sai dai koma menene, da Allah muka dogara. Kuma ta wani ɓarayin ba laifin Tijjani ba ne don ya." Aisha ta katse ta ta ce, "Au, dama Hajiya ya gaya miki suna tare ke?" Hajiya ta girgiza kai alamar a'a ko ɗaya. "Ke dai ki bari ki ji sauƙi, sai a san abin yi." A wata share hawayen da ke fuskar ta ce, "Anta Aisha, ki yi haƙuri. Wata rana sai labari, kuma komai tsanani yana tare da sauƙi, kuma komai ƙarfin asiri wata ran karyewa zai yi, don ba shi da tabbas, kamar gobe ne zai karye, kuma komai daren daɗewa sai ya karye." Ta ƙara share hawayen da ya zubo mata ta ce, "Hajiya, mu je in raka ki gida ki wanka. Yar uwa, ki ba mu Anta Aisha abinci da magunguna kafin mu dawo." Hajiya ta miƙe ta kwantar da Aisha, wanda har lokacin hawaye take yi suke fita daga idonta. Ba Hajiya da Hauwa suka fito suka nufi tunga. Suna shiga, Hauwa sashin mahaifiyarta take cikin ɓacin rai ta tarar da su ta yi suna dariya. Da ka kalle su ka san suna cikin nishaɗi. Hauwa ta kalli Ni'ima cikin ɓacin rai, kallo kuma irin na tsanan nan, sannan ta ce, "Wallahi Anti Ni'ima, kin ban kunya kuma kin bani mamaki, kuma ban taɓa tunanin ko a mafarki zaki iya ma Anti Aisha ta haka ba, yadda ta zauna da ke tsakani da Allah." Ni'ima ta kalli Hauwa a lalace sannan ta ce, "Ke ke, bara in faɗa miki abin da ya fi haka ma zan yi, kuma ina ƙara faɗa miki ki ji sosai ma, ko ranta ce, wallahi ko ranta ne, wallahi zan iya salwantarwa, tun da ina na iya salwantar da ta jini na, balle wata banza can wacce da ita da rashin ta aure na uwarsu ɗaya ubansu ɗaya." Ni'ima ta girgiza jikinta sannan ta ƙara taunan cingan ya ce, "Ƙos." Ta yamutsa fuska sannan ta nuna Hauwa da ɗan yatsa ta ce, "Kuma ki sarara min tun kafin ranki ya ɓaci." Sakin baki Hauwa ta yi tana kallon Ni'ima cikin mamaki, ta saki baki tana ƙara kallonta. Hauwa ta ƙara razana, tunaninta wani jininta ne ta salwantar da ranta, me take nufi da wannan maganar? Sai kuma ta ja tsaki da ta yi tunanin ƙila duk barazana ce, ta ce, "Yo aini in ni ce ke ma Anti Ni'ima, sai in zama mai ɗaukar ran, ba in zama sanadin rasa ran ba." Hauwa ta kalli mahaifiyarta take kallon ta sama da ƙasa ta ce, "Anti Amarya, kina jin ta ko? Wallahi ki yi mata faɗan abin da take yi kwata-kwata bai kamata ba. Kuma ki ƙara sani Anti Ni'ima, in ma asiri kika yi, asiri yana da limit, ma'ana yana da lokaci, ba mai ɗaurewa ba ne. Kuma Anti Ni'ima, ki sani, kin sani sarai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wurin boka ba za a ansa ibadarsa ba ta kwana 40, balle kuma ya gaskata abin da boka ya faɗa, ya kafirta. Balle da ke bayan zuwa kuma kika gasgata, ki bugu da ƙari ma har kika aikata wani abu." Hauwa ta sami wuri ta zauna don tun da ta shiga a tsaye take. Hauwa ta ci gaba da magana ta ce, "Yanzu anti, in kika mutu a haka ki ce ma Allah mene? To bara ki ji, yanzu in kika mutu wuta zaki direct, dan Allah yana fushi da masu hali irin naki. Kuma ki Cikin tsawa Ni'ima ta katse ta ce, "Ke, ya isa haka! Za ki zo kina min shouting, kina min wasu maganganun iska, 'yar ƙaramar ki da ke. To in ke kike bada aljannar, kar ki bada, ko in na zo ki shiga ki hana, ko ki tunkuɗe ni. Kuma da kike wani cika kina batsewa, kina wani faɗin maganganu da ba su da kai ballantana tushe. To ki ji kuma ki ma buɗe kunninki da kyau ki ji. Ai ni asiri yanzu na fara, kuma ni ɗin nan da kike gani na ci dubu sai ceto, don in baki san ni ba, to daga yau ki san ni. Ni a duniyar nan wallahi ban taɓa neman wani abu na rasa ba. Zan iya yin koma menene domin in mallaki abin da nake so. Kuma idan na riga ni wa mutum abu, wallahi ba dai ya rama ba, sai dai a lahira." Ta ja tsaki ta shingida a kujera, ta ɗauki ƙafa ɗaya ta ɗaura a ɗaya, tana wani shan ƙamshi, tana girgiza ƙafafunta. Ita ma Hauwa ta ja tsaki ta kalli Ni'ima cikin takaici da kufula ta ce, "Aini in ni ce ke Anti Ni'ima, ko a lahirar ma sai a yi shiru da maganar, shi ma Allah sai ya kau da kai ya ce, 'Ni'ima wuce,' in ce ƙarukon tsibbi kenan, shi ma ya ji tsoron ki Allah ba." Antin Amarya ta dalla ma Hauwa harara, ta nuna ta da yatsa ta ce, "To ya isa haka, rashin kunyar taki ta fara girma. Zan mummunan saba miki. Uban wa kike zaƙalƙale ma haka? Ita ba innarki bace har kin fi son Aisha da ita? Lallai." Tana girgiza kai ta ce, "Au, yanzu na gane, ba da ita kike ba, da ni kike yi, don abin da ya yi ta shi ya yi ni, kuma in kin yi da ita ba da ita kike yi ba, da ni kike yi. Kai, ni abin ma yana bani mamaki. Idan kuma har kin mata haka, to ni ma za ki iya yi min fiye da haka. Kuma wallahi ko da wasa kika ƙara musayar yawu da ita, sai na saɓa miki, sai na ɓata miki ranki. Kaga mara kunyan yarinya." Eh, Ni'ima ta ɗago daga kishin gidar da ta yi ta ce, "Ki gaya mata, anti, sosai." Anti Amarya ta numfasa, sannan ta ci gaba da kaɗa yatsanta yar manuni ta ce, "Wallahi Hauwa, ki shiga taitayinki tun kafin raina ya ɓaci a kanki. Wai ma kin ko san ni? Wallahi za ki ɗanɗana kuɗar ki fa." Hauwa da ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Anti Amarya, don Allah ki yi haƙuri kuma ki yafe min. Ban yi don in ɓata miki rai ba, amma irin ki ya ɓaci, ki yi haƙuri. Haƙƙin wani wuya gare shi a kanka. Na so ne mu gudu tare mu tsira tare, mu gudu tare mu tsira tare, kuma rashin sani yasa na aikata haka. Anti Amarya, gani na yi komai na duniya mai ƙarewa ne. Duk abin da muka tara nan za mu bar shi, kuma koma me muke takama da shi a nan duniya ne, a lahira kowa nafsi nafsi ne. Amma ki yi haƙuri, rashin sani ne, ba zan ƙara ba. Sai dai kuma ki sani mahaifiyata ce, ba zan so ranar lahira in ganki cikin wani mummunan yanayi ba. Shi yasa kuma yaya Ahmad ɗan uwana ne na jini, ina taya shi son abin da yake so, kuma ina farin ciki yayin farin cikinsa, haka ma ina baƙin ciki yayin da yake baƙin cikinsa. A kowane yanayi kin ga kenan dole in damu da halin da yake ciki. Kuma Anti Amarya, ina tsoron fushin Allah in ya kama ku in har ba ku bar zalunci ba, domin wannan zalunci ne, kuma Allah ma kenan da kanshi ya hana ma kansa zalunci, balle kuma mu 'yan adam. Sannan anti, manzon Allah ya ce Allah yana jinkirta ma azzalumi, amma idan ya riƙe shi ba zai sauƙaƙa mishi ba. Don Allah anti, ina roƙon ku don Allah, ba don halina ba kuma ba don na isa ba." Ta sauko daga kujerar da take, ta aje gwiwoyinta a ƙasa, ta kaskantar da kanta, ta tausasa murya ta ce, "Don Allah Anti Amarya, ki ce ma Anti Ni'ima ta janye ƙudurin da ke ranta." Ba Anti Amarya ta katse ta da kakkausan murya ta ce, "Ke, lallai na ga abin naki yana nema ya wuce gona da iri. To magana ta ƙarshe, daga yau in ni na haife ki, ki buɗe kunninki da kyau ki ji ni. In ni na haife ki ba ke kika haife ni ba, to na haramta miki tsoma baki cikin wannan abin. Kuma wallahi in ni ce mahaifiyarki, dole ne a ga bambanci. Kin ga wannan?" Ta nuna ƙirjinta ta ce, "Wallahi na yi rantsuwa kika kuma tsoma bakinki a wannan harkar, matuƙar ba wani gudunmuwar kika kawo wadda za a sami ci gaba ba." Ta ƙara ɗaga murya ta ce, "Sai na ɗaga maki nono, zan tsine maki." Ehe. Cikin razana Hauwa ta saki baki tana kallon mahaifiyarsa, kana ta nisa ta ce, "Anti, ki yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki." Anti Amarya ta ce, "Ke kin ishe ni, tashi ki bani wuri haka nan."
Muna nishaɗi kin zo zaki wani ɓata ma mutane rai. Hawa ta miƙe tana rangaji kamar za ta faɗi ta shige ɗaki. Anti Amra ta bi ta da kallo tana girgiza kai, sannan ta ja tsaki a karo na biyu. Ni'ima kuma ta ce kalle ta. Ni'ima ta kuma ta ce kalle ta. Ta girgiza kai sannan ta ja tsaki. Ta ci gaba da faɗin, lalle yarinyar nan ta fara raina ni da har ta tsaya tana gaya min magana haka, amma wallahi anti zan ɗauki mataki a kanta. Anti ta ce don Allah share ta, waye ita, ai bata isa ta hana mu komai ba. Suka ci gaba da hiran abin da ke gabansu. To masu sauraro, ku biyo 'yar mutan Zazzau cikin littafin Haƙi ku ji wai shin yaya take kayawa, wai ya wannan badakalan za ta ƙare. Shin wai Ni'ima tana samun nasara kuwa na auren ya Ahmad? Ku dai ku biyo 'yar mutan Zazzau a cikin littafin Haƙi don jin amsoshinku.